من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد.
Na'am. Bismillah.
وإذا قيل له اتق الله أخذته عزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد.
Zago ta haka. Zago. Zago. Na'am.
من الناس من يشتري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد.
Na ga logon an karkata shi baki ɗayansa. Ai gaba ɗaya ya wargaje wannan sun ya dawo na.
يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الكاتم الناصر الحق بالحق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا سيدي يا رسول الله كذ بيدي فلم أجد غير خير الخلق لي سندي ويسرن أموري إنني وجل وآجز وذليل أنت مؤتمدي. ما شاء الله. وشد فقري فلا آوي إلى أحد إني أكو ثقة أن تأخذوا بيدي لولاك لم يكن التكوين ما خلقت شمس ولا قمر إليك مستندي. الحمد لله mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kaddara mana muwasalan wannan karatu mai albarka a cikin wannan wata mai albarka. Yau muna 11 ga watan Ramadana, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama 1447, wanda ya daidai da 27 ga watan biyu miladiyan Annabi Isa alaihi salam 2026. Karatunmu na gudana a cikin wannan littafi mai albarka na Safwatut Tafasir na Imam Ali Muhammad As-Sabuni rahimahullahu tabaraka wa ta'ala. Karatunmu na jiya mun tsaya a aya ta 203. Yau kai tsaye za mu tafi zuwa ga aya ta 204 a cikin suratul Bakara, daidai gaban da Allah Tabaraka wa ta'ala ke ce mana: wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi wa huwa aladul kisam wa idza tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika al harsa wan nasla wallahu la yuhibbul fasad. Bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana bayani na ɓangarora guda biyu wanda suke addu'a, akwai ɓangaren da suke addu'a suna cewa rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq, wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Sai kuma Allah ya faɗa mana wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar ulaika lahum nasibun mimma kasabu wallahu sari'ul hisab واذكروا الله في أيام معدودات فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ke faɗa mana wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi wa huwa aladul kisam. Allah Tabaraka wa ta'ala yana magana da manzon Allah, ya ce wa minan nasi, daga cikin mutane wanda za su zo gabanka suna bayyana maka imani a zahiri ya Rasulullah, to a cikin su akwai man yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya, akwai wanda in yana magana wato maganganunsa da su ke burge ka a cikin rayuwar duniya, amma wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi, yana nuna wa Allah abin da yake cikin zuciyansa na nifaqa. Wannan aya kai tsaye tana magana ne akan almunafiqina, ma'ana munafukai wanda suke zuwa gaban Annabi sallallahu alaihi wa sallama suna bayyana imani, in sun bar gaban manzon Allah kuma sai su je su bayyana haƙiƙanin abin da suke kai. Wa iza laqul ladzina amanu qalu amanna wa iza khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'una Allahu yasta'zi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahuna. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala Yake ƙara bayanin su wa Annabi sallallahu alaihi wasallama a daidai wannan gaba din. Wa yushidullaha ala ma fi qalbihi, amma Allah Tabaraka wa ta'ala abin da shi wannan munafikin ya ɓoye a zuciyarsa to baya ɓuya wa Allah. Wasu suka ce nan wa yushidullaha ala ma fi qalbihi, ma'ana Allah yana shaidawa game da abin da ke zuciyan wannan mutumin da ya ɓoye wa Annabi. Wasu suka ce wa yushidullaha ma'ana wa yubaridallaha, ma'ana in ya ɓoye wa Annabi sallallahu alaihi wasallama abin da yake cikin zuciyarsa, to kuma zai koma a zuciyarsa yana mubaraza da Allah game da wannan abin da ke cikin zuciyarsa. Wa huwa aladdul kisam, wato kuma mutum ne mai tsananin wato yin musu. Wa iza tawalla, in ya juya ya bar gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sa'a fil ardi, zai tafi a bayan ƙasa, li yufsida fiha, domin ya je ya aikata aikin barna a bayan ƙasa, wa yuhlikal harsa, ya je ya halakar wa mutane da abubuwansu na gona, wan nasla, da dabbobinsu. Shi kuma wallahu la yuhibbul fasad, Allah Tabaraka wa ta'ala bai san barna kuma baya son mai aikata barna. To aka ce sababin nuzul na wannan aya, ruwiya annal Aknas bin Shuraikin, an rawaito cewa Aknas bin Shuraikin atan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama fa azhara lahu al-islama, ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama sai yake bayyana musulunci wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wa halafa annahu yuhibbuhu, kuma ya rantse cewa lallai yana son manzon Allah. To dama wa kana munafikan, ya kasance shi munafiki ne, hasan al-alaniyati kabisal batin, wato zahirinsa kyakkyawa ne amma kuma zuciyarsa mummuna ne. To sun makaraja min indin nabi sallallahu alaihi wasallama, bayan ya fita ya bar gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, famarra bi zar'in liqaumin minal muslimina, ya je ya wuce gonakan wasu mutane daga cikin musulmai, wa humrun, da kuma wasu dabbobi na ni'ima na musulmai, fa aharaka zar'a, ya je ya kona shukan baki ɗaya, wa qatala al-humra, kuma ya je ya kashe wannan dabbobin. To shine fa anzalallahu ta'ala fihi al-ayat, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan ayoyin suna magana akan sa, shine wa iza tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika al-harsa wan nasla. In ya bar gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, to sa'a fil ardi liyufsida fiha, yana tafiya ne a doron ƙasa ya je yayi barna, wa yuhlika al-harsa wan nasla, yana zuwa ya je ya halakar da wato amfanin mutane ya ƙona da kuma dabbobin mutane, wallahu la yuhibbul fasad, Allah Tabaraka wa ta'ala kuma baya son barna. To wannan aya tana mana magana ne wato akan haƙiƙanin nifaƙa. Shi in an ce almunafik, wato a kalmar Larabci an samo shi ne daga ramin damo, nafaƙa. Misali, shi damo a tsarinsa da al'adansa baya yin rami guda ɗaya. In ya huda rami a nan, to zai je yi wata rami a wani guri, wanda in kana tunanin ka zo za ka same shi a nan, to aka samu almunafik, ma'ana wanda yake ɗaukan, wato ɗaukan sufa guda biyu. Mutumin da zai zo ya yi magana, wato abin da yake kan harshensa daban, abin da kuma yake cikin zuciyansa daban. Shine wani mai hikima yake cewa, yu'tika min tarfil lisani halawatan wa yarugu fika kama yarugu tha'labu. Yace yu'tika min tarfil lisani halawatan, shi munafiki idan zai yi magana da kai zai faɗa maka kalma mai daɗi ta harshensa, amma wa yarugu fika kama yarugu tha'labu, in ya tashi yaudaranka kuma zai yaudare ka ne kamar yadda dila yake yaudaran wani dabba a daji. To wannan ita ce sifa ta munafikai mafi girma, wanda suke zuwa su bayyana wa Annabi sallallahu alaihi wasallama imani, sa'annan in kun koma sun keɓance da sauran manya-manyan mushrikansu, sai kuma su bayyana haƙiƙanin abin da suke kai na shirka da kafirci. Wa idza qila lahu ittaqillaha akazathu al-izzatu bil ithmi fa hasbuhu jahannama wa labisal mihad. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce in aka ce wa wannan mutumin ittaqillaha, ka ji tsoron Allah, to a lokacin akazathu al-izzatu bil ismi, sai jiji da kai da sabon Allah sai ta tunzura shi, sai ta ziga shi. To Allah ya ce fa hasbuhu jahannama, wannan makomansa ita ne dai kuma utan jahannama, wala bi'sal mihad, wato wannan shimfiɗa ko kuma wannan makoma nasa hakika ta yi muni, ma'ana utan jahannama kenan. To sai Allah ya ce wa minan nasi man yashri nafsahu tigaa mardatillahi wallahu ra'ufun bil ibad. Bayan Allah ya kawo mana wancan asnaf din, wato ɓangaren munafukai, sai kuma Allah nan ya kawo mana ɓangaren almu'minina, mu'minai. Wa minan nasi, daga cikin mutane, man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah, Akwai wanda yake sadaukar da kansa domin neman yardan Allah Tabaraka wa ta'ala. Wallahu ra'ufun bil ibadi, Allah Tabaraka wa ta'ala mai yawan yin, wato mai yawan jin kai ne, mai yawan afuwa ne ga bayi. To wannan man yashri nafsahu ibtiga amardatillahi nan shine bawan da ya tsaya ala qadamil ubudiyyati, yake bautawa Allah Tabaraka wa ta'ala ba dan neman wani abu a gurin Allah ba, ya ɗauki wato asifal ubudiyya ya ɗaura wa kansa. Sa'an nan yana waffara abin da ake ce masa alhuququr rububiyya, ma'ana haƙoƙa ta rububiyya. Da akwai wasu abubuwa guda biyu wanda al'abd as-sa'ir ila Allah Tabaraka wa ta'ala ake so yake mayyaze su. Wannan abubuwa guda biyun nan, guda ɗaya ya ta'allaka ne da jalala rububiyya na Allah, guda ɗaya kuma ya ta'allaka ne da sifatul ubudiyya na bawa. Wannan waɗansu abubuwa guda biyu ne. Sa'an nan kuma as-sa'ir ila Allah Tabaraka wa ta'ala ba a so yake mazaja, yake cakuɗa waɗannan abubuwa guda biyu, da wancan sifatul jalali na rububiyya da wannan sifat wato na ubudiyya. Su waɗancan na Allah Tabaraka wa ta'ala ne, ba a so bawa yayi ittisafi da su. Wannan kuma nakan nan su ake so kai ittisafi da su, ma'ana kamar yaze su kenan. Misali, mutumin da zai tafi gurin Allah Tabaraka wa ta'ala, to duk wata sifa da ya san wannan sifan ta Allah ne, to ya ajiye wa Allah sifansa. Duk wata sifa da ka santa sifa ne na bawa, to ka ɗauki wannan sifa na bayin ka ɗaura wa kanka. Misali, Allah shine almutakabbir, to kai ba da ka ɗauki rida'ul kibriya ka ɗaura wa kanka ba, saboda sifa ce rububiyya, kai abin da ya dace da kai sifa ce ubudiyya. Shi yasa aka ce inda aka je gurin Allah Tabaraka wa ta'ala, to ana so ka tafi gurin Allah ne sifran, ma'ana ka tafi gurin Allah zero over zero, baka da komai. In ka tara wani tarin ilimi, to inda aka je gurin Allah Tabaraka wa ta'ala, ka ɗauki wannan ilimin ka ajiye a gefenka. Yau za ka je gurin Allah wanda shine al'alimu al'alimu allamul ghuyub. Ilimin ka bata da wani tasiri a gurin Allah. Idan kai basarake ne da ka tafi gurin Allah Tabaraka wa ta'ala, to ka ɗauki wannan rawani na mulkin ka ajiye, da ka tafi gurin Allah al-malikul ma'bud, wanda sarautarsa ta shafe na kowa. In kai alganiyu ne, Allah ya tara maka ‘yan wasu ‘yan canji na kuɗaɗe, to in da ka je gurin Allah, wannan sifa ta algina ɗin nan ka ajiye ta, ka ɗauki sifatul faƙiri ka ɗaura wa kanka, saboda Allah shine alganiyi almatin arrazzaq kuma zul quwwatul matin. To in da ka je gurin Allah duk sai ka ajiye waɗannan as-sifat wanda sun ta'allaka da Allah ɗin, sai ka ɗauki as-sifat wanda sun ta'allaka da ubudiyya na bawa, min al-faqri waz-zulli wal faqati wal jahli wal marad. Haka ake so bawa ya tafi gurin Allah Tabaraka wa ta'ala cikin halin kaskanci, cikin halin ubudiyya, cikin halin nema, cikin halin rashin sani. To in a lokacin ka je gurin Allah Tabaraka wa ta'ala, to sai shi kuma Allah sai ya cika zuciyanka da dukkanin abin da kake nema. Amma ba a so mutum yana munaza'a da Allah cikin sifansa, kamar yadda Allah yake faɗa, al-kibriya uridai, ko girman kai da buwaya bargona ne, duk wanda ya ce dai musharaka da ni a cikinta, Allah ce zan raba shi. Wal kibriya li rabbina sifatun bihi maksusatun fatajannabatha wattaqi. Ita al kibriya'u sifa ce ta Allah kuma rigarsa ce, ba a so bawa ya ɗauke ta wato ya raba ta. Ana so ka ɗauki sifatu tawadu, ma'ana sifa na bawa mai kankan da kai wa Allah Tabaraka wa ta'ala. To daga cikin mutane man yashri nafsahu, akwai wanda yakan sadaukar da kansa ba dan komi ba sai ibtigha mardatillah, neman yardan Allah Tabaraka wa ta'ala. Wallahu ra'ufun bil ibadi, Allah Tabaraka wa ta'ala mai yawan jin kai ne ga bayi. Ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Fa in zalaltum.
فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات.
يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم. Allah Tabaraka wa ta'ala a nan ya ci gaba da faɗa mana, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka yi imani kuka ba da gaskiya wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine thumma amara Allah Tabaraka wa ta'ala almu'minina bil inqiyadi li hukmihi Wal istislami li amrihi, Allah ya umarci muminai su zo su miƙa wuya wa al'amarinsa kuma su masa istislami. Shi wannan istislamin nan shine sallama wa Allah Tabaraka wa ta'ala, ma'ana al-inqiyadu ila Allah, miƙa wuya zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda shine hakikanin musulunci. To sai Allah ke kiran muminai baki ɗaya, ya ayyuhallazina amanu dkhulu fi silmi kaffa, ya ku wanda kuka yi imani ku zo ku shiga cikin wannan da'iratul islamin nan baki ɗaya. Ma'ana as-silmu a nan ana nufin al-islamu kenan, ma'ana musulunci, wanda shine alladhi la yaqbalu Allahu dinan siwahu ko kuma dinan ghairahu, addinin da Allah Tabaraka wa ta'ala baya karɓan wani addini koma bayansa. To shine ku shiga cikin sa kaffatan baki ɗaya, ma'ana kar ku yi iktisasi, ku keɓanci shashin wasu ayyuka, ku ce za mu yi wannan amma ba za mu yi wannan ba, za mu bar aikata kaza amma ba za mu bar aikata kaza ba. Duk ba a san wannan. Ana so mutum ya shiga musulunci ne, ma'ana al-inqiyad lillahi tabaraka wa ta'ala, kai tsantsan miƙa wuya ga Allah Tabaraka wa ta'ala ga dukkanin abin da ya bayar na al'awamir da kuma dukkanin abin da ya hana na annawahi. Sa'annan wala tattabi'u khutuwatu shaitan, kadda ku ke bin khutuwat, ma'ana plan irin na shaitan wanda ya tsara wa ɗan adam, ya ce maka kayi kaza, kar ka aikata kaza, kar ka je kaza. To Allah ya ce duk kar ku bi wannan khutuwat din, saboda tun lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya fitar da shaitan daga da'iratu sa'adati aka mai da shi zuwa ga da'iratu shaqawa, ma'ana aka cire sunansa daga cikin diwanu su'ada'i kenan. Tun a lokacin yayi alkawari cewa in dai har Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi yana da ransa har zuwa tashin alkiyama, to zai ke halakar da bayi. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi wannan tasrifin saboda akwai wanda already Allah ya riga da ya rubuta su wato al-ashqiya'u ne. To sai shaidan yayi wannan alkawari ne cewa dai halakar da bayi muddin Allah Tabaraka wa ta'ala ya ja kwanansa har zuwa zugalacin wato alkiyama. Allah ya ce na baka dama, amma daga ciki akwai bayina wanda baka da tasiri a kansu, wanda ba za ka iya cutar da su ba. To shine Allah yake kullum a cikin Alkur'ani Allah yake faɗa mana lallai babban abokin gaban ku shine shaidan, kuke kulawa da shi, kuke kulawa da shi. To shin shaidan yaye shaidan yake tasiri akan ɗan adam? Sa'an nan kuma yaya shaidan yake shirya wa ɗan adam abubuwan da ɗan adam dai je ya hau kai ya aikata, kuma har ɗan adam ya bi wannan abin? Shine muka ce to shaidan yana da waɗansu wato aljunud, ma'ana waɗansu runduna wanda da su yake amfani, su ne as-silah nashi, ma'ana su ne makamin ƙare dangi nasa in yana so ya kawo maka farmaki zuwa ga mamlaka insaniya. Akwai abin da ake ce masa algadabu, fushi, akwai ash-shahawatu, sha'awa, sa'an nan akwai alhawa, sa'an nan akwai annafs. Waɗannan abubuwa guda hudun nan su ne as-silah ko kuma al-asliha al-qawiyya, ma'ana su ne makamin ƙare dangi wanda shaidan yake amfani da su domin ya galaba akan ɗan adam, ya kasance kawai ya samu daman wato riƙe ragamanka na controlling naka, duk gurin da ya mubin naka to zaka bi wannan gurin. Misali, in ya aiko maka da ɗan aikan fushi, to in kaga fushi, algadab mina shaidan, fushi daga shaidan yake zuwa. To wani ɗan aika ne na shaidan wanda yake so yayi amfani da wannan ɗan aikan nasa yayi tasrifin ka gurin aikata wani abu. Sa'annan alhawa, wanda shi kuma alhawa yana samun shiga ne wa ɗan adam wato ta hanyar annafs. Shi yasa aka ce ba yanda za a yi shaidan ya samu galba akan insaniya in ba ta hanyar nafsu ba. Shi yasa aka ce ka nemi tsari akan nafsun ka fiye da yadda kake neman tsari akan shaidan. Kana yawan cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. To amma kuma akwai wani abu a tattare da kai wanda yafi wannan ash-shaitanir rajim din sharri, yana nan a kuma tattare da kai, shine a'udhu billahi min sharri nafsi. Ana so da karan kanka kake cewa Allah ina neman tsarinka daga sharrin nafsu. To ita wannan nafsun nan ita take ba da dama wa shaiɗan ya samu as-saytaratu alal mamlakatil insaniyya. Ma'ana shaiɗan ya samu saidara akan mamlaka insaniya. Kamar yadda na mana bayani a wani karatunmu da ya gabata, shi ɗan adam wata masarauta ce mai zaman kanta, wata mamlaka ce da Allah ya kawwana ta. To akwai wasu sarakuna guda biyu. Waɗannan sarakunan nan kowanne a cikinsu yana so ya hau arshul mamlaka, shi yake so ya hau kujeran karagan mulki na juya ɗan adam. Akwai arruhu, sa'annan akwai annafs, wanda duk Allah ya kawwana su a jikin ɗan adam ko?
Wanda abubuwa ne wanda suna nan daban-daban. Shi ruhi ba a iya ganin sa, abu ne latifi, ba abu ne kasifi ba. Shi ma nafsu abu ne latifi, ba abu ne kasifi ba. In an ce abu latifi, shine abin da baya da'iratul mahsusat, yana da'iratul ma'qulat, ma'ana al-ma'nawiyat, abin da dan adam yake iya idrakin sa a ƙwaƙwalwa amma bai iya ganin sa da idanu. To in aka ce ruhi ta samu ita ne ta hau kan wannan mamlaka na insaniya, ruhi ita take juya ka, to tana da wasu ita ma junud nata, wasu runduna na yaƙi, kamar yadda nafsu yake da rundunan yaƙinsa, ash-shahwatu, al-gadabu, al-hawa, ad-dunya. To ita ma ruhu tana da irin nata, wanda su ne adda'a, biyayya wa Allah Tabaraka wa ta'ala, an-nur, haske, wanda Allah yake ba da madadi wa wannan ruhi da wani haske daga fadarsa, wanda wannan hasken shine as-silahul qawi allazi yasta'milu ar-ruhu tijaha an-nafs, shine ainihin makamin da shi kuma ruhi yake riƙewa domin yakan nafsu. To shi yasa ba ƙaramin al'amari ba ne a ce ɗan adam ya iya saita nafsunsa ta bi hanyar Allah Tabaraka wa ta'ala. Da ka samu mutum jarumi ne, zai iya yaƙi, ya je ya ci gasa, ya yi wannan, ya yi wannan, amma kuma in ya dawo a karan kansa a mamlaka insaniyansa, shi kuma sai ka ga nafsu kuma tana juya shi. Akwai hadisin annabi da yake cewa laisa shadidu bis sur'ati, ko kuma laisa shadidu man galaban nasa ko man yaglibun nasa, walakinna shadidu, ko kuma walakinna shadida man galaba nafsahu indal gadabi, ko kuma man malaka nafsahu indal gadabi, ala ikhtilafir riwayat. Mai ƙarfi ba shine wanda zai je yayi yaƙi ya dawo ba. Mai ƙarfi shine wanda zai mallaki ransa yayin da ta yi fishi, ma'ana ya iya controlling nata. Da ka samu mutum zai iya controlling abubuwa daban-daban, amma controlling nafs ta zama ta tahta qiyadatihi, sai ya zama wani abu ne mai girma saboda hatsari irin na nafsu. Shi yasa sahabban annabi sun dawo daga yaƙi, sai annabi ke cewa sun dawo daga ƙaramin yaƙi za su je babban yaƙi. Sai sahabbai suna mamaki, qalu ya rasulullahi wa mal jihadul akbari? Annabin rahama, wani jihadi ne kuma yafi wannan jihadin da muka je muka sara aka sare mu? Qala jihadun nafsi aujabu fil jihadi. Jihadin nafsun nan da kuka ganta ita tafi zama wajibci gurin jihadi ka yaƙe ta. Saboda malaman sufaye qat'an sun yi ittifaki cewa muddin mutum na tare da tasirin nafsu to ba iya samun Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan tasirin nafsun nan su suke kawo as-sifatu salbiya wa dan adam. In an ce as-sifatu salbiya ɗin nan shine dukkanin abin da ya zama bai zama as-sifatul hamida ba, to ya zama as-salbiya, ma'ana ya zama negative ɗabi'a mummuna, to ana samun sa ne daga tasirin nafsu. Ita kuma nafsun nan ba wata aba bace, kamar yadda kullum muke faɗa mana a cikin karatu, shine wannan numfashin da muke yin nan, kuma abin da muke bata shi yake ƙara ƙarfafa ta. Abinda Imam al-Busairi yake faɗa mana ko a cikin wani fasali guda da ya ware shi da yake magana akan nafsul bashariya, yana cewa wato falatarun bil ma'asi kasra shahwatiha, inna ta'ama yuqawwi shahawatan nahimi, wan nafsu kat-tifl in tuhmilhu shabba ala hubbi ar-rada'i wa in taftimu yanfadimi, fasirif hawaha wa hadir an tuwalliyahu, innal hawa ma tawalla yasmi aw yasmi. Yace ita nafsu falatarun bil ma'asi kasra shahawatiha, kar ka nemi karya sha'awar nafsu kuma ta hanyar saban Allah, din ita wannan saban Allah din shine algiza nata, abincin da take ci yake ƙara mata ƙarfi. Inna ta'ama yuqawwi shahwatan nahimi, shi yawancin abinci yana ƙara sha'awan mai haɗama ne, to haka yawan saban Allah yake ƙara haɗaman nafsu gurin babakere. Sai ce wan nafsu, kaga ita ran ɗan adam yanda take kaɗifli kaman wani jariri ne kawai. In tuhmil shabba ala hubbir rada, in ka rabu da rai kawai sai ya zamana kullum damuwanta kaman jariri ne, in ba a fige shi da ƙarfi an yaye shi an bar bashi nono ba, to shi kullum kawai a ta bashi nono ne yana sha. Amma haka uwansa da ta fige shi yana kukan dare yana hana ta bacci domin ta hana shi shan wannan nonon nan, domin menene? Domin ya samu al-i'timad ala zat, ma'ana ya samu dogara, ya zama mustaqilli, ma'ana na cin gashin kansa ne. To haka in kana so ka zama mustaqilli, kana cin gashin kanka, to ita wannan nafsun nan sai an yage ta da ƙarfi, kamar yadda in ana yage jariri daga jikin uwansa kuka yake yi har yayi rashin lafiya har ya ta abin nan, amma haka uwan da ta haƙura da shi. To mu ma haka ake so nafsun mu Tana son hutu, tana son jin daɗi, tana son waɗansu abubuwa, amma haka da mu raba ta da wannan abin ba domin komi ba, sai domin mu haƙƙaƙa sa'ada abadiyya ta lahira. Ita wannan abin da za mu biye mata mu bata wani abu ne alfani wanda zai ƙare, shi kuma wancan abin da za mu tabbatar da shi ɗin abu ne albaki wanda yana nan a tabbace. To saboda haka in ɗan adam shi al'aƙil ne mai hankali, sai ya yi amfani wa abin da yake albaƙi, ya rabu da abin da yake alfani wanda yake shi ƙararre ne, duk daren daɗewa zai ƙare. To ita wannan nafsin nan sai ya ce to wara'iha wa hiya fil a'mali sa'imatan wa in hiya istahlafil mar'a fala tasmi kam hassanat lazzatun lil mar'i qatilatan min haythu lam yadri anna summa fi dasami. Yace ita nafsu fa kiwanta ake yi, wara'iha ne, ana kiwanta ne dama. Wahaya fil a'mali sa'imatan, ita nafsu a cikin ayyuka baki ɗaya abin kiwo ne, sai ana yi ana kula, kana yi kana dawowa zuwa ga nafsunka. Me ake nufi da kula da nafsu? Shine muhasabatun nafs, yin hisabi wa kai. Hadisin da annabi yake faɗa, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wa badiru bil a'mali salihati qabla an tushgalu wasilu alladhi bainakum wa baina rabbikum bi kasrati dhikrikum la wa kasrati sadaqati fi sirri wal alaniya tujbaru wa turzaqu wa tunsaru. Wannan muhasabatun nafsin nan wani gaba ne mai girma a gurin ulama taskiyatun nafs, ma'ana wani gaba ne mai girma a gurin malaman sufaye. Wannan muhasabatin nafsin nan kuma ba wani ne da ya zauna ya maka ba, a'a kai ne ake so kai muhasabatin nafsi naka na kanka da kanka. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, kai hisabi wa kanka da kanka tun a duniya kafin a je lahira a fara maka hisabi. To yaya muhasabatun nafsi yake? Muhasabatun nafsi shine an ta'uda ila nafsika anta awwalan, ka fara dawowa zuwa ga nafsunka kai karan kanka matakin farko. Idan ka dawo zuwa ga nafsunka, kai ka fi kowa sanin kanka ko? Almar'u adra bi nafsihi. Shi yasa akwai hadisin da yake cewa man Arafa nafsahu faqad Arafa rabbahu. Wanda ya san kansa, ya san waye shi, to hakika ya san Ubangiji. To menene mafhumul mukhalafa na wannan magana? Shine man lam ya'rif nafsahu falam ya'rif rabbahu. Shine mafhumul mukhalafa. In baka san kanka ba, to ba ka san Allah ka ba. To wannan yana masala maka cewa mafi kalubalen matsalan dan adam shine kansa, kai karan kanka nan, salahu nafsihi, gyaruwan kanka, au fasadihi, ko kuma bacin sa, kaga ya ta'allaka da kai ne, to kaga shine ainihin abin da ake so kenan. To shine muhasabatun nafs, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wa badru bil a'mali salihati, ku yi mubadaran ayyuka nagari qabla an tushgalu, tun kafin a zo a shagaltar da ku, tun ka wato kafin ɗawainiya muku yawa. Wasilu alladhi bainakum wa baina rabbikum bi kathrati dhikrikum la, ku sadar da alaƙa da igiyar da take tsakaninku da Allahnku tabaraka wa ta'ala ta hanyar yawan ambatan Allah, wa kasratu sadaqati fi sirri wal alaniya, da yawan sadaka a zahiri da ɓuya. Sai Allah ce to tujbaru wa turzaku wa tunsaru. In kun yi haka Allah zai yi muku jabru. In an ce jabru shine ma'ana za a ɗaura karayanku, wa turzaku sa'annan da a azurta ku, wa tunsaru kuma sa'annan Allah Tabaraka wa ta'ala zai taimake ku. To kaga wannan duk ala sabilin nafsi ne, ma'ana ya da ai dan adam ya gyara nafsunsa, ma'ana dan adam ya gyara kansa. To wannan gyaran kai ɗin nan shine ahammul ahammiyati, matakin dan adam na farko kafin a ce ka fara zuwa gyara wani. Kafin ka je ka fara gyara wani, to kai ka fara gyara kanka tukunna. Kar ka zamana wato wa ghairu taqiyin ya'muru an-nasa bittuqa kaman dabibun yudawi wa dabibu alilu. Misali kamar likita ne na ta treatment wa mutane, yana ta gyara mutane, yana ta musu treatment, amma shi karan kansa bayi da lafiya. Kaga wal aula wal ahrabihi an yabda bi mu'alajati nafsihi, abin da ya cancanta shine ya fara mu'alajan kansa tukunna. To wannan shine wato shurur da maka'id, ma'ana sharrora da kuma kaidi na nafsun dan adam wanda take sawwara masa akan hanyarsa zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma wannan nafsun nan ba ta taɓa barin ɗan adam ya zauna lafiya lau. Muddun yana numfashi, yana ci, yana sha, to akwai tasiri na wannan nafsun nan hatta akan hanyar Allah Tabaraka wa ta'ala. Mutumin da kullun yake zuwa masallaci, kana karatun Qur'ani, kana ayyukan alkhairi, amma wallahi sharrin nafsu bai rabu da kai ba. Sharrin nafsu ba wai ya ta'allaka akan mutumin banza ba ne wanda yake shan giya, yake zuwa gidan mata, yake ɗaukan kuɗin mutane, yake wani barna. A'a, hatta kai ɗin da kake aikin alkhairi ɗin, Kana nan kana karatun Qur'anin, kana nan kana karatun ilimin, kana nan kana sallah, amma da ta zago ta gefe ta sawwara maka riya a aikinka, ta nuna maka kafiwa ne, kafisuwa ne. To kaga wannan shi ma sharru nafsi ne, ru'yatul fadda alal ghair. To dole sai ka yaƙe ta a hankali a hankali. Shine wasu suka ce ruhi ba ta rayuwa sai an kashe nafsu. Ma'ana ba a kowane rayuwa guda biyu a jikin ɗan adam, a ce hayatun ruh da hayatun nafs. Imma an ta haya bin ruhi wa imma an ta haya bin nafsi. Muddin nafsu ta samu rayuwa ta yi ƙarfi, to ba za ta taɓa barin ka ka zauna lafiya ba. In ka ji kana jin hasada wani, kana jin haushin wani, ita ta saka maka. Kan shedan ya zo ya maka aiki ɗaya fa, sai nafsu ta maka guda 10 a jikinka. Shi yasa kake yawan cewa Allahumma inni a'udhu bika min sharri nafsi. Amma sai kaga wani abun galiban mun fi daura shi wa shedan, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi. Amma akwai wani wanda aqwa minash shaitan wa huwa fika, ya fi shedan din ƙarfi kuma yana nan a jikinka. To kaga sai a kashe nafsu. To ya za a kashe nafsu? Suka ce ba da ka rayu ba har sai ka kashe nafsu. To ya ake so a kashe nafsu? Akwai wani hadisi annabi da yake cewa mutu qabla an tamutu, ku mutu tun kafin ku mutu. To wannan mutu qabla an tamutu din, a'a, ana nufin ka ɗauki huka ne ka je ka kashe kanka? Ba haka ba ne. Ma'ana mautun nafsi ake magana, ka kashe ita nafsu. To yaya ake kashe nafsu? Ana kashe nafsu ne ta hanyar hana ta dukkanin abin da take so. Aka ce Maulana Shehu Abdul Batai radiyallahu anhu, irin yadda suke ɗanɗana wa nafsu wato azaba, hatta a da'iran abin da Allah ya halatta musu fa, aka ce he lokacin da nafsunsa ta raya masa yana son ya ci naman kaza, dai sa a je a siyo naman kaza, dai fara biye mata daga farko, dai sa a siyo naman kaza, a zo a gyara naman kaza, a dafa shi, a soya yana ƙanshi, sai an kawo ya kalla, ya ji ƙanshin, ya tabbatar ta ji, sai ya ce to ba za ki ci ba, ɗauka a je a raba mutane. To kaga duk wanda ya yi haka wa nafsunsa ya riga da ya gama da ita, hatta abin da yake halaccecce ne ma ya ɗanɗana mata azaba ya hana ta, to kuma ina ga abin da yake haramun ne. To shine nafsu tana son abu ka daure ka danne ta, ka ce ba za a yi wannan abin ba, ta ce aje kaza, ka ce a'a ba za a je ba, amma zuwan shine daɗinta. To amma kuma wannan rashin zuwa ɗin shi da ya kashe ta. Yau ta kawo buƙata ba a mata ba, gobe ta kawo ba a mata ba, jibi ta kawo ba a mata ba, shikenan a hankali ta uku tana ta rauni, tana ta rauni, tana ta rauni, har ya zama na bata da wani tasiri. To daga ran da ka sallamu nafsu, ka kashe nafsu, hatta karan kansa shedan shi ma dai tattara kwaleman sai ne rabu da kai. Saboda daman abin da yake samun dama yayi ƙarfi da shi shine nafsun. To ita karan kansa uwar ɗakin sa nafsun, kasuwanta bai ci riba ba, kaga shi ma dai kama gabansa kenan. To saboda haka mu dawo izuwa ga kanmu ƴan uwa, mu dawo izuwa ga kanmu, mu yi gaddin nadri an uyubi ghairina. Duk wanda wani mu ne, mu kama idon mu daga ganin laifinsa, mu kama idon mu game da maganganu akan mutane, mu dawo karan kanmu, kowa shi yafi sanin kansa, mu dawo mu tuba izuwa ga Allah. Abinda ake so ma shine kullum kaga kai ne mafi kasawa a cikin bayin Allah, kaga cewa kowa ya fi ka, hatta ko da kana aikin alkhairi. Aka ce wata rana Abu Yazid al-Bastami a cikin Baghdad yana tafiya, an yi ruwan sama, ga laka ga ruwa, hanya ya ɓaci. Aka ce sai yana tahowa, sai ga wata kariya tana tahowa. Aka ce sai aka ga ya sauka daga kan hanya mai kyau, ya shiga cikin taɓo, ya ɓata jikinsa, ya bayar wa kare hanya mai kyau. Bayan ya wuce aka ce ya Aba Yazidin, yaya zaka walakanta kanka ka girmama dabba walakantacce, dabban makare? Yace wallahi ni bana ganin na fita a gurin Allah, saboda ni dan adam ne, ina saba wa Allah, ita kuma dabba ne, ko hankali ma bata da shi. Kaga fa yanda suke auna kansu a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala, ba sa jin cewa su waɗansu ne. To saboda haka ana so ko ka kai wani matsayi a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala, to kullum kana kankan da kanka wa Allah Tabaraka wa ta'ala, ba a so kana jin cewa kai wani ne. Aka ce duk ran da ɗan adam ya ji a ransa cewa ya kai wata daraja ko martaba a zuciyarsa, eh lallai yau fa mun kai makami kaza, yau mu ne akan kujera kaza, to daga ranan kuma ka faɗo, baka da wani makami. Shi yasa bayin Allah ma in suka ga Allah na ba su wasu karamomi da wasu makamai, to ƙara tsorata suke yi da Allah, saboda fala ya manu makar Allah. Akwai makarul hadrati, ita karan kanta halaran Allah akwai wani makirci irin nata da ke shiryawa bawa, kaga duk abin da bawa ya nema tana bashi. Yasa aka ce ka tsoraci Allah lokacin da zaka ga duk abin da ka nema Allah na baka, wallahi a lokacin ka tsoraci Allah. Aka ce Imamu Ali in ya ga duk abin da ya roƙa Allah na bashi, ya ce kuka yake a lokacin, yana tsoro, yana ganin kaman cewa fa kadda abin da ake bashin nan Wato makaru ne irin na halara, ana bashi dan a wautar da tunaninsa, sa'annan kuma a zago ta baya a zo a kaɗe ka. Yasa in Allah ya ba su mukami sai kaga suna kau da kai ga wannan mukami. Shi yasa duk wanda da kaga na iftikari Allah ya ba mu kaza, mu ne da kaza, mu an da kaza, wallahi bayi da komai galiban. Wa man nala sirral Mustafa aksar samta, wanda ya samu sirrin ya samu tamakkuni, magana ma bai yi da yawa ba, ya yi shiru ne, ballantana zo ce muke da kaza, muke da kaza. Saboda haka ƴan uwa mu koma gurin malamai, ulama taskiyatun nafsi, malamai wanda suka san nafsun dan adam, kamar yadda muka faɗa cewa akwai adibba'ul arwahi, akwai adibba'ul ajsami, mu je su ba mu magani, mu gyara nafsun mu, mu bar jin kanmu, al-amrad ar-ruhiyya, al-amrad al-qalbiyya, al-amrad an-nafsiyya, duk mu rabu da su domin mu isa zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala salimina ghanimina. Wala tattabi'u khutuwatu shaytan. Duk akan samu kashin da wannan bayani din. Kadda mu bi fulan irin na shaytan, wato wa khalifin nafsa wa shaytana wa asihima. Kaga nafsu ya fara ce ma wa khalifin nafsa, ka fara saba wa nafsu, daga nan sai wa shaytana wa asihima, wa inhuma ma hadaka nusuha fattahimi fala tuti minhuma kasman wala hakaman. Al kasmu shine shaytan ko kuma shine nafsu kenan, wanda yake sama husuma. Alhakim kuma wanda yake hakama ma abu shine shaytan. To fala tuti minhuma kasman wala hakaman fa anta ta'rifu khaydal kasmi wal hakami. Astaghfirullah min qawlin bila amalin laqad nasabtu bihi nasla alladhi ukami. Innahu lakum aduwwun mubinun. Lallai shaytan babban abokin gaba ne a gare ku tun lokacin da ya sawwara wa Annabi Adam cin itaciya a gidan aljanna. Allah ya fito da Annabi Adamu da sai da tuna Hawwa'u da wannan maciji da suke gidan aljanna, aka sako da su doron duniya. To amma akwai wata hikiman Allah cikin yin hakan. Akwai alhikmar rabbaniya da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sawwara wannan abun. Da yanzu rayuwarmu ba a wannan alam din ba ne, da muna can wani alam ne na daban. Saboda Allah daman ya saka Annabi Adam a cikin gidan aljanna, ya saka Sayyidatuna Hawwa'u a cikin gidan aljanna. To da a cikin gidan aljanna da a samu attanasul, a samu zirriya duk a yadu. Da dan adam ma ba dai san da wannan kwamatala na duniyan ba, da duk yanzu ana aljanna. To amma akwai wata hikiman da Allah yake so ya nuna wa halitta, in aka bar su haka a can ba a kawo su wannan alam din ba, to ba za a san wannan alhikimar rabbaniya din ba. To sai Allah sai ya sawwara wa shedan wani abu, shine na cewa ya zo ya umarci Annabi Adamu da cin wannan itaciyan gidan aljannan nan. Har Annabi Adamu ya ci, da ya ci Allah ya ce wannan sanadiyyan cin kan nan, to bari mu sako da kai wannan gidan duniya din. Kada Allah ya sako da annabi wannan gida, wato kada Allah ya sako da Annabi Adamu wannan gidan duniya na wahala. Annabi Adam ya tambayi Allah, Allah dan me yasa ka saukar da ni? Sai Allah ya fara tura masa shedan tukunna da ya hakkama masa abu. Bayan ya ci, Allah ce to ga dalilin da yasa na sauke ka nan. Aka dawo da shi wannan duniya din dan a mana wani karatu mai girma, dan kuma a nuna wa halitta girma da buwayan Annabi Muhammadu. Aka ce Annabi Adam Allah ya sauke shi a can yankin India, ita kuma sai dai tana hawa an sauke ta a yankin Jidda, ma'anan annan Jaziratul Arabiyya kenan. Shekara 300 ba su haɗu da juna ba. A lokacin Annabi Adam ya sunkuya yana sujjada, aka ce hawayensa da yake zuba har sai da tsirrai ya fito, tsirrai ya fito, ya fito bishiyoyi, saboda yawan kukan da yake yi. Sai wata rana Allah masa ilhama, sai ya daga kansa, sai ya ga sunan Annabi Muhammadu a sararin samaniya. Sai ya ce ya rabbi bi haqqi Muhammadin illa ma gafarta li. Ya Allah na roƙe ka dan haƙƙin Annabi Muhammadu, Allah ka gafarta min. Qala Allah Tabaraka wa ta'ala ya Adamu wa aina arabta Muhammadan wa lam akhluq. Allah ya ce ya Annabi Adamu, ina ka san manzon Allah bayan ban halicce shi ba? Ma'ana Allah bai halicce shi da irin wannan suran jikin ba ake nufi ba. Ba wai a'a ana nufin ruhi ba ne. Sai an qala Allah, sai qala Adamu ya rabbi innaka lamma khalaqtani bi yadika wa nafakta fiyya min ruhika rafa'atu ra'si fara'aitu ala qawa'imil arshi maktuban la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah fa'alimtu annaka lan tadib ila ismika illa ahabbal kalki ilayka qala sadaqta ya Adamu innahu la ahabbul kalki ilayya. Annabi Adam ya ce ya Allah, lokacin da ka halicce ni da hannun kuduranka ka busa mun numfashi, ya ce rafa'atu ra'si, na daga kaina, fara'aitu ala qawa'imil arshi, sai na gama kyangaman al'arshi ma an rubuta mata la ilaha illallah ne Muhammadur Rasulullah. Annabi Adam ya ce tunda na ga haka fa'alimtu annaka lan tadif ila ismika illa ahabbal kalki ilaika, sai na san cewa wallahi ba wanda zaka ɗau sunanka da nasa ka gwama guri guda sai wanda ka fi so a cikin halitta. Allah ce sadakta ya Adamu innahu la ahabbul kalki ilayya. Eh, wannan da gaske ne, kai gaskiya.
Wallahi shi na fi so a cikin halitta. Tunda ka roƙe ni, to ka je na gafarta maka. Ina ma gafaran nan ka roƙa wa halitta baki ɗaya ne, da na gafarta musu baki ɗaya. To qawa'imul arshi, wannan makyangaman al'arshin nan da suke ɗauke da al'arshi, lokacin da Allah ya halicci al'arshi, wa kana arshuhu alal ma'i ne. Allah ya halicci al'arshi, sai Allah ya daura shi akan ruwa, sai Allah ya rubuta la ilaha illallah a jikin makyangaman al'arshi. To sai yana iddirabi, yana girgiza saboda jalalan sunan Allah. Sai Allah ya rubuta Muhammadur Rasulullah, sai ya samu nutsuwa. To yanda ka ga makyangaman al'arshi ta daidaita, bata daidaita ba sai da aka haɗa tsakanin la ilaha illallah da Muhammadur Rasulullahi. To gaba ɗaya nizamul kauni wal ka'inati ba za ta tafi ba sai an haɗa sunan Allah da sunan Annabi Muhammadu. Idan mun ɗauki la ilaha illallah, in ka irga za ta baka harafi guda 12 ne. La ilaha illallah in ka irga ta harfan ba da harfin 12 harfan ne. In ka ɗauki Muhammadun Rasulullahi ka irga shi harfan ba da harfin, zai baka guda 12 ne. La ilaha illallah 12, Muhammadun Rasulullahi 12. In ka haɗa 12 da 12 ya baka nawa? Ashe ma wannan agogon da yake juyawa 24 hours ɗin nan na juyawa ne cikin la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Kaga gudanar da wannan alfalak, wa kullum fi falakin yasbahunan nan, ma'ana dauranu shamsi wal qamar fi alamil falak ko kuma fi alam, juyawar rana da wata. Wal qamara qaddarnahu manazila hatta ada kal urjunil qadimi, la shamsu yanbaghi laha an tudrika al qamara wala laylu sabiqun nahari wa kullum fi falakin yasbahuna. To wannan dauran na wannan alam din da yake circulating, yake juyawa, yana fa juyawa ne cikin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Saboda duniya tana tafiya ne da agogo, was sama'i zatul buruj guda 12 nan ko? To wannan agogon tana tafiya ne cikin la ilaha illallah. Awa 12 rana an kwana cikin la ilaha illallah, an wayi gari cikin Muhammadur Rasulullahi. To shine fara wato fara'aitu ala qawa'imil arshi maktuban la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, fa'alimtu annaka lam tadif ila ismika illa ahabbal kalki ilaika. Na san ba wanda zaka jingina sunanka da sunansa sai mafi soyuwan halitta a gurinka. To abin da ya sa Allah Tabaraka wa ta'ala ya sako da halitta zuwa ga wannan alam din, dan a nuna wa mutane girma da isa da buwaya irin na Annabi Muhammadu, ma'ana girma da kamalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa ga Annabi Adamu nan shi ma ya zo yana wasila da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Na muna da lokacin da za mu je ayan gaba? Babu? To alhamdulillah, za mu takaita a nan. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu ladansa, abinda muka kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Allah ya sa mu cika da imani. Allah bar mu da Annabi Muhammadu. Allah ka sa Annabi ya cece mu. Allah ka sa Annabi ya zama wasilan mu. Allah ka nuna mana shi. Allahumma kama amanna bihi wa lam narahu fala tahrimna Allahumma ru'yatahu warzuqna suhbatahu wa amitna ala sunnatihi wahshurna fi zumratihi wa adkhilna fi shafa'atihi ya rabbal alamin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح الكاتم الناصر الحق بالحق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.